Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci yin addu'o'i ga tsohon marigayi, wato tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari a Daura. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce farashin kayayyaki ya ragu da kashi 22.22 a watan Yuni da ya gabata. Jami'an tsaron haɗin gwiwa sun hallaka babban kwamandan Boko Haram a jihar Borno tare da hallaka wasu biyar. Mutane 20 aka kama da ake zargi 'yan bindiga ne da masu taimaka musu a jihar Kwara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Alhamis 22 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da kenan da 17 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci yin addu'o'i ga tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura. A yayin addu'ar da aka yi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 Peter Obi ya halarta. Haka zalika akwai wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. Haka zalika akwai tsohon sakataren gwamnatin tarayya Ambasada Babagana Kingibe da kuma wasu 'yan siyasa daban-daban. A wajen taron addu'o'in akwai tsohon ministan sadarwa da tattalin arziki Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da gwamnan jihar Borno Babagana Zulum. An gudanar da taron addu'o'in na kwanaki 3 a jiya Laraba a gidansa da ke Daura. Shugaba Muhammadu Buhari ya rasu ranar Lahadi a birnin London bayan jinya da ya yi. Haka zalika akwai mutane daban-daban waɗanda suka halarci addu'o'in da aka yi masa ta kwanaki 3, waɗanda suka haɗa da gwamnan jihar Katsina da kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da sauran muƙarraban gwamnati tsaffi da waɗanda suke kan muƙami a yanzu. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce farashin kayayyaki ya ragu da kaso 22.22 a watan Yuni da ya gabata. Hukumar ƙididdiga ta NBS ta bayyana cewar hauhawar farashin kayayyakin a Najeriya ya sauka da kaso 22.22 cikin ɗari a watan Yunin daga 22.97 da aka samu a watan Mayu. Wannan rahoto dai da ya fito ne daga sabon hauhawar, wato rahoton hauhawar farashi da suke fitarwa lokaci zuwa lokaci da kuma rahoton farashin masu sayan kaya da hukumar ta fitar a Abuja, wanda ke nuni da ci gaban da ake samu a fannin tattalin arziki bayan sabunta ma'aunin ƙididdiga daga shekarar 2009 zuwa 2024. Rahoton ya nuna cewar a ɓangaren hauhawar farashin kayan abinci an samu raguwar kashi 18.90 cikin ɗari daga shekarar da ta gabata, inda adadin ya sauka daga 40.87 a Yunin 2024 zuwa 21.97 a Yunin 2025. Jihar Zamfara ce mafi wato za ta fi samun sauƙin hauhawar farashi da kaso 9.90, sai Yobe da kaso 13.51 da kuma Sokoto da kaso 15.78. Hukumar ta NBS ta bayyana cewar sabunta tsarin ƙididdigar Na CPI da aka yi ya taimaka wajen dacewa da yanayin tattalin arziki na zamani. Babban jami'in ƙididdiga na ƙasa Adeyemi Adeniran ya ce wannan sabuntawa na nufin inganta gano sahihan bayanai ta hanyar sabunta kayayyakin da aka amfana, wato ake amfani da su, da kuma ƙarin wasu ɓangarorin kasuwa da hanyoyin tattara bayanai domin a samu cikakken fasali na yadda tattalin arzikin ƙasar ke tafiya. A nan kuma asusun raba tattalin arzikin ƙasa na FAC ya ce jihohin Arewa sun samu ƙarin wato kimanin kashi 40% a watanni 4 na farkon 2025. A rabon kuɗaɗen kwamitin raba kuɗin shiga na tarayya FAC wato na zangon farko na shekarar 2025, jihohin Najeriya 36 sun raba jimillar naira tiriliyan 1.78, wanda idan aka kwatanta da naira tiriliyan 1.27 da aka raba a zangon farko na 2024, an samu ƙarin kashi 40 kenan cikin ɗari. Arewa maso yamma ita ce tafi samun ƙarin kuɗaɗen da kaso mafi girma daga naira biliyan 196.4 a zangon farko na 2024 zuwa naira biliyan 294.2 a zangon farko na 2025, ƙarin kaso 49.8% kenan. Arewa maso gabas kuwa ta samu ƙari daga naira biliyan 177.3 zuwa naira biliyan 240.6, ƙarin kaso 35.7% kenan. Sai kuma Arewa ta tsakiya da ta samu ƙarin kaso 30.2% daga naira biliyan 196.3 zuwa naira biliyan 255.7. Wannan ci gaban ya biyo bayan irin sabbin matakai da tsare-tsaren da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka domin ganin ta inganta tattalin arzikin ƙasa, ƙarin kuɗaɗen shiga da kuma inganta rayuwar 'yan Najeriya mataki daban-daban. Ana sa ran gwamnatocin jihohin Najeriya za su yi amfani da kuɗaɗen da aka aike musu wajen ƙara inganta hanyoyin sufuri, asibitoci, makarantu, ruwan sha da sauran abubuwan more rayuwa na al'umma. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 da kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Aƙalla mutane 20 aka kama da ake zargi 'yan bindiga ne da masu taimaka musu a jihar Kwara. An kama mutanen ne a ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar bayan wani gangamin yaƙi da ta'addanci da jami'an tsaro suka ƙaddamar. Jami'an kusan 400 aka baza domin aikin zaƙulo ɓata gari a jihar. A wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar a Ilori, babban birnin jihar, gwamnatin ta ce an ƙaddamar da aikin ne domin kakkaɓe ɓata gari a Ifelodun, Ekiti, Edo, Patigi da wasu sassa na jihar, musamman iyakokin shiga. An kama mutane 20 da suka haɗa da 'yan bindiga da masu kai musu makamai da masu taimaka musu. Daga cikin 20 ɗin da aka kama akwai 10 da aka tafi da su Abuja da makaman da aka kama su da shi. Sannan wato sakamakon matsin da 'yan bindigar suka samu, suka saki wasu mutane da suka yi garkuwa da su. Gwamnatin ta ce aikin haɗin gwiwar na wato na ofishin mai baiwa wato haɗin gwiwa ne da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu tare da maƙwabta na jihohin domin ganin ɓata garin ba su samu mafaka a iyakokin shigohin wato iyakokin jihohin Kogi da Naija ba. A nan kuma jami'an tsaron haɗin gwiwa sun hallaka babban kwamandan Boko Haram da wasu biyar a yankin tafkin Chadi. Mai magana da yawun dakarun Lutanar Kanal Olaniyi Osoba shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. A cewarsa an hallaka babban kwamandan mai suna Amir Damke, sannan an ƙwato harsashi, bindigu masu yawa da wasu kwale-kwale guda uku. A cewar sanarwar, kafin samun nasarar sojin, mayaƙan sun farmaki sojoji a sansaninsu da ke Kolfa Island a ranar Talata 15 ga watan Yuli da muke ciki. Bayan martanin da jami'an suka kai ne suka samu nasarar hallaka babban kwamandan. Sannan zuwa yanzu suna ƙoƙarin kakkaɓe dukkanin waɗanda suka yi saura a yankin. A halin yanzu kuwa jami'an sun fatattake su tare da ci gaba da tabbatar da cewar yankin ya zauna lafiya. Kwamandan dakarun Godwin Muktub ya yaba wa jami'an nasa bisa nasarar da suka samu. A cewarsa jami'an sun nuna ƙwazo da ƙwarewa wajen aikin da suka gudanar. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ina na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.